الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على خاتم الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. 'Yan uwa musulmi na wannan gari mai albarka, Bunkwai ko Bukwai? Eh, Boikwai ko Boiko? Bohicon. To, 'yan uwa musulmi na wannan gari na Bohicon a ƙasar Benin, a jiha ne ko kamar jiha ne ko local government, state ne, jiha ko a ƙasar Benin, muna muku fatan alkhairi da gaisuwa irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna yi wa Allah godiya tabaraka wa ta'ala da ya haɗa fuskokinmu a wannan babban masallaci na wannan gari mai albarka, a gaban manya-manyan bayin Allah baƙi da suka taho daga ƙasashe daban-daban cikin ƙasashen Afirka, ba don komai ba sai don zuwa wani abu mai muhimmanci, taro mai muhimmanci, taron albarka na naɗa ɗaya daga cikin manya-manyan malamai kuma iyaye limamai, shugaba kuma jagora na limamai na wannan ƙasa mai albarka, a taya shi murna da addu'ar Allah ya masa riko da hannunsa, ya tallafe shi, ya karfafe shi, wanda gobe za a gabatar insha Allah. Kuma wannan wa'azi an shirya shi ne musamman don girmama shi liman da girmama wannan al'umma ta wannan ƙasa gaba ɗaya da kuma sauran iyaye maza da mata. Muna yi wa Allah godiya a karo na biyu da ya haɗa mu da ku a wannan lokaci. A tare da mu akwai manya-manyan malamai na duniya waɗanda suka shahara a duniya wajen karantar da sunna, wanda alhamdulillahi duka ga su a zaune a gaban ku, da waɗanda kuke gani a kafafen yada labarai a nesa. Yau za ku gan su kuma za ku ji. Akwai manyan-manyan malamai daga Togo, daga Mali, daga Ghana da sauran ƙasashe na Afirka, duk sun zo wannan wuri da ba zan iya ambato su gaba ɗaya ba. Daga Najeriya ma akwai manya-manyan malamai da kaɗan ya hana su zama guda 10, duka wannan gari mai albarka don taro, wannan taro mai albarka. Allah ya ba mu dacewa. Na ga taron namu akwai maza, akwai mata. Da na shigo ma sai nake cewa anya kamar matan ma ba su fi mazan yawa ba, ko matan garin nan sun fi maza yawa ne? So Allah muku albarka. Wannan yana nuna cewa alhamdulillahi akwai alheri a wannan gari, kuma ba ku zauna haka ba, matan kuma kuna karantar da su addini. Insha Allah ta'ala a yau akwai adadin maluma da ba za su gaza mutum huɗu ba, wanda duka za su zo su tsaya a nan guri za su yi wa'azi. Gobe ma kuma za a samu kamar mutum biyar za su gabatar da wa'azi a wannan guri mai albarka insha Allah tabaraka wa ta'ala. A farko za mu fara da abin da yake yafi komai muhimmanci a aƙidar mu, a da'awar mu, shine karatun Alƙur'ani mai girma. Za mu kira gangaren alarama, alaraman alaramomi daga ƙasar Najeriya, shine shi malami a Sheikh Alhafiz Algwani Nasiru Gwandu, wanda yau insha Allah zai zo ya Ya mana shimfiɗa, malam ka mana karatun Alƙur'ani da gaske sai kowa ya yi shiru. Malam Nasiru shi ne sakataren alaramomi na Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna daga Najeriya. Maƙogwaronsa a buɗe yake sosai, kuma Allah ya bashi maƙogwaro mai kyau, mai lafiya. Muna fata Allah ya ƙara malam lafiya. Ku yi maza maza ku ɗaura mana wannan ƙwallon lantarki, a kada ku ɗauki hankalinmu. Gobe a kawo haske sosai kamar rana. Allah ya ba da lada, Allah ya saka muku da alkhairi. Allah rama, bismillah. Allah ya biya ka. Allah ya saka.
بسم الله الرحمن الرحيم. ربكم أعلم بما في نفوسكم، إن تكونوا صالحين فإنه كان للأوابين غفورا. وآت ذا القربى حقه والمسكين وابن السبيل ولا تبذر تبذيرا. إما تعرضن عنهم ابتغاء رحمة من ربك ترجوها فقل لهم قولا ميسورا. ولا تجعل يدك مغلولة يشاء ويقدر، إنه كان بعباده خبيرا بصيرا. ولا تقتلوا أولادكم خشية إملاق، نحن نرزقهم وإياكم، إن قتلهم كان خطأ كبيرا. ولا تقربوا الزنا، إنه كان فاحشة وساء سبيلا. ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق، ومن قتل مظلوما فقد جعلنا لوليه سلطانا فلا يسرف في القتل، إنه كان منصورا. ولا تقربوا مال اليتيم إلا بالتي هي أحسن حتى يبلغ أشده، وأوفوا بالعهد، إن العهد كان مسؤولا.
الله أكبر.
وأوفوا الكيل إذا كلتم وزنوا بالقسطاس المستقيم، ذلك خير وأحسن تأويلا. ولا تقف ما ليس لك به علم، إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا. ولا تمش في الأرض مرحا، إنك لن تخرق الأرض ولن تبلغ الجبال طولا. كل ذلك كان سيئة عند ربك مكروها. ذلك مما أوحى إليك ربك من الحكمة. ولا تجعل مع الله إلها آخر فتلقى في جهنم ملوما مدحورا.
عظيما. ولقد صرفنا في هذا القرآن ليذكروا وما يزيدهم إلا نفورا. قل لو كان معه آلهة كما تقولون إذا لابتغوا إلى ذي العرش سبيلا. سبحانه وتعالى عما يقولون علوا كبيرا. تسبح له السماوات السبع والأرض ومن فيهن وإن من شيء إلا يسبح بحمده ولكن لا تفقهون تسبيحهم إنه كان حليما غفورا. صدق الله العظيم.
Allah ya ji kan malam, Allah ya ƙara masa lafiya, ba dan ya kwanta ba. A tare da malam, insha Allah Tabaraka wa ta'ala, za mu kira babban malami, ɗaya daga cikin manya-manyan limamanmu na Abuja, a Sheikh Abdurrahman Abubakar Azzamfari, wanda insha Allah malam zai zo zai tsaya a wannan guri don ya mana bayani dangane da irin abubuwan da musulunci ya karantar na kyakkyawan zamantakewa da zaman lafiya a tsakanin musulmi da musulmi dan uwansa, da kyautatawa, da kuma tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba. Ta yadda malam zai nuna mana musulmi a duk inda yake, a kowace ƙasa yake, zai iya rayuwa kuma zai iya yin addininsa kuma zai zauna lafiya da mutane, don addinin mu addini ne da ya zo da zaman lafiya da ainihin kwalitarwa wajen haɓaka kyautata zamantakewa ta ƙwarai da haɓaka tattalin arziki da kuma rayuwa akan Allah ya ce, annabi ya ce. So insha Allah ta'ala muna gayyatar babban malami dattijo Sheikh Abubakar Abdulrahman Zamfari, ɗaya ne daga cikin manya-manyan malamai a Najeriya masu kuma karantarwa a babban jiha, ko in ce babban birninmu na Abuja a ƙasar Najeriya. Malam, bismillah, falyatafaddal mashkuran ma'jura.
وإذا قرأت القرآن جعلنا بينك وبين الذين لا يؤمنون بالآخرة حجابا مستورا. وجعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوه وفي آذانهم وقرا. وإذا ذكرت ربك في القرآن وحده ولوا على أدبارهم نفورا. نحن أعلم بما يستمعون به إذ يستمعون إليك وإذ هم نجوى إذ يقول الظالمون إن تتبعون إلا رجلا مسحورا. انظر كيف ضربوا لك الأمثال فضلوا فلا يستطيعون سبيلا. صدق الله العظيم.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan uwa, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A samu ne ɗan rage maka yayi mun tsawo gaskiya. Ƙara kai ka duka ne da in ce. Yawa, a samu ne rage masa tsawon yayi yawa. A to a nemo wannan wuta.
Ko kiret ɗin lemu ko kuma a rage.
Gwara a rage. In ka ce.
Masha Allah. To, bayan haka muna ta ƙara gode ma Allah Tabaraka wa Ta'ala da ainihin ya ba mu damar isowa wannan yammaci na yau, yammacin Juma'a, 14 ga watan Al-Muharram na hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam 1444, wanda ya daidai da 12 ga watan 8, 2022 na miladiya. A wannan gari na ainihin Koyiko, jazakumullahu khairan, a ainihin ƙasar Benin. Mun haɗu da 'yan uwa musulmi maza da mata a wannan guri. Na farko za mu ce Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta mu shiga aljanna tare da namu baki ɗaya. Wa'anda suka zo da wanda ba zo ba, muna roƙon Allah ya azurta mu shiga aljanna firdausi. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi kyakkyawan sakamako ga ainihin gwamnatin wannan ƙasa ta Benin. Ya yi kyakkyawan sakamako ga mataimakiyar shugaban ƙasar Benin. Ya yi kyakkyawan sakamako ga ainihin Sanata Sale, Deputy Sale, ban san wannan kalmar ɗin tana da wuya don ban iya ta sosai ba. Ai da haka nace sanata. Muna roƙon Allah ya mai kyakkyawan sakamako. Kuma muna dai roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara haɗa kan al'ummar musulmi. An ce in tattauna akan abin da ya shahi wato zaman lahiya, muhimmancin zaman lahiya da kuma yadda ya kamata ko kuma sabubba da za a iya samun zaman lahiya da haɗin kai. Wannan zaman lahiya da haɗin kai a tsakanin al'ummomi baki ɗaya zan kasa su kashi biyu a matsayina na mai koyo. Idan kuka lura, akwai giggan malamai a bayana zaune, waɗanda tabbas wato sun gwada ni ne don in fara koyon yadda za a wa'azi a wannan wuri. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya musu kyakkyawan sakamako da alkhairi. Yan agaji, Allah mana kyakkyawan sakamako. Yan jaridu, Allah mana kyakkyawan sakamako. Wato ainihin haɗin kan nan dama galiban shi ne sanadiyar samun zaman lahiya. Idan akwai haɗin kai, za a zauna lahiya. Kuma ko da a tsakanin dabbobi, idan da akwai haɗin kai tsakaninsu, za su zauna lahiya. A wannan ya isa, ya isa, wannan ma ya isa. Ai da kaɗan ɗin alarama ya ɗara da tsawo ɗin. Ya, ka gani? To, ‘yan uwa masu girma, haɗin kai, wannan ya isa. Haɗin kai hatta a tsakanin dabbobi, idan kan suna haɗe, za su zauna lahiya. Za mu kasa wannan haɗin kai zuwa kashi biyu: haɗin kai tsakanin musulmai Da musulmai bisa bambancin fahimtoci, ko ma ba bambancin fahimtoci, ko ta hanyar makwabtaka, ko ta hanyar sana'o'i, ko ta hanyar siyasa, ko dai ta hanyoyi daban-daban da za su iya jawo a samu wato rashin haɗin kai, wanda rashin haɗin kan shi zai kawo rashin zaman lafiya. ‘Yan uwa masu girma, wannan abu ne wanda yake sananne a ainihin duniyar musulmi. Abu na biyu shine haɗin kai tsakanin musulmai da waɗanda ba musulmai ba, kuma waɗanda ba musulmai ɗin ba tare da mabambantan wato aƙidunsu, ko dai kiristoci ne, ko Yahudawa ne, ko kuma masu wani addinin daban wanda ba kiristanci ba yahudanci ba. To wa'annan mutane yadda za su samu a samu haɗin kai tsakanin da al'ummar musulmi baki ɗaya, a zauna ƙasa ɗaya, gari ɗaya, ainihin unguwa ɗaya, ga gida ga gida, ko ga shago ga shago, ko ma a cikin shago ɗaya, ko a cikin ofis ɗaya, duka ana samun irin wannan cakuɗa tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba. Ana ma iya samun auratayya tsakanin musulmi namiji da mace wadda ba musulma ba idan kirista ce kawai, ko kuma ba Yahuda kawai, tare da sharuɗan da musulunci ya gindaya. To duka wa'annan abubuwa gaba ɗaya za a kira su ma'amaloli wa'inda za su iya bayuwa zuwa ga samun saɓani ko kuma a haɗin kai, wanda muna bayani akan haɗin kan da kuma muhimmancinsa. To bari mu fara da na farko. Na farko shine haɗin kai a tsakanin al'ummar musulmi. Idan an samu haɗin kai tsakanin al'ummar musulmi, to wannan haɗin kan shi zai bayu zuwa ga samun cikakken zaman lahiya tsakanin al'ummar musulmi. Da duk lokacin da aka samu haɗin kai da zaman lahiya a tsakanin al'ummar musulmi, to wannan shi zai bayu zuwa ga samun haɗin kai da zaman lahiya tsakanin musulmai da waɗanda ba musulmai ba. Da haka bari mu fara da ɓangaren na farko, shine haɗin kai a cikin gida, haɗin kai tsakanin musulmai da musulmai. ‘Yan uwa, dukkan munan gaba ɗaya mun san cewa da ba mu da haɗin kai ba za mu taru nan niya ba. Aƙalla duk wanda ka gani a wannan guri, to akwai nau'i na haɗin kai, ko da kaɗan ne. Bi ma'ana ƙila akwai 'yan matsaloli, zai ɗan koma can gefe ba tare da wasu manya sun gansa ba saboda akwai 'yan matsala, amma dai akwai mi, akwai dai haɗin kan. Saboda haka ba wani mutum da yake wannan guri face kanmu haɗe yake, kuma in Allah ya yarda muna zaune lahiya, kuma za mu yi wa'azi lafiya, mu tashi lahiya da yarda Allah a sakamakon haɗin kanmu. Kaga kenan tun yanzu mun fahimci mahimmancin haɗin kan al'umma musulmi, shirya wannan wa'azin da tara wannan manyan malamai da tara dattijai maza da mata, wannan natijar haɗin kan ne. Kuma natijar haɗin kan shi ya samar da zaman lahiya. Da ba a zaune lahiya, wannan taron ba za a yi shi ba, wal iyazu billahi. A Afirka ba yadda za a yi irin wannan taron saboda babu haɗin kai a tsakanin rashin zaman lafiya. Saboda haka abu na ɗaya kenan. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam an saukan mashi alƙur'ani tsawon shekara 23, sannan Allah ya karɓe shi. Manzon Allah ya zauna ya karantar da alƙur'ani tare da fassara shi da hadisansa, shi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Cikin abin da ya koyar Kaso mai yawa shine haɗin kai. Da za mu ce mu ɗauko ayoyi da suka zo da lamiri na jam'i, na umarni da lamirin jam'i, da na umarni hani da lamirin jam'i, da ba da labari da lamiri na jam'i, to gaskiyar lamari za mu sauƙi Alƙur'ani gaba ɗaya, tun daga ainihin alhamdulillahi rabbil alamin har ya zuwa minal jinnati wan nasi. Don haka za mu taƙaita ga wasu ayoyi taƙaitattu, domin abin da muke so shine saƙon ya isa. Mahimmancin haɗin kan musulmi da zaman lahiyarsu, wanda yake bayuwa zuwa ga haɗin kai tsakanin musulmai da waɗanda ba musulmai ba, don ƙasa ta zauna lahiya, kowa ya yi addininsa, ya haɗu da Allah subhanahu wa ta'ala mai sakamako. Bari fara da faɗar Allah subhanahu wa ta'ala a cikin suratul Anfali aya ta 46, inda Allah tabaraka ta'ala ke cewa ati'u Allah wa rasulahu wa la tanaza'u.
وأطيعوا الله ورسوله ولا تنازعوا وتذهب ريحكم.
Na'am.
واصبروا إن الله مع الصابرين.
Yayi. Jama'a, wannan aya ita kai ta ishe mu tattaunawa. Amma tun daga malamai bayanmu, ba damuwa ba ne suna cike lokacin da aka saka mani. Ni dai idan sako ya isa. Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa ya ayyuhal ladzina amanu ati'u Allah wa rasulahu. Ku kalla tun yanzu isharar ne muna cewa Allah subhanahu wata'ala ya gina wannan addinin musulunci, ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da shi akan lamirai na jam'i a wajen umarni da lamirai na jam'i a wajen hani. Sai aka ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku inda kuka yi imani. A nan mutum guda aka kira ko mutum biyu ko jama'a? Shikenan, ya ayyuhal ladzina amanu, ya kun da kuka yi imani, kaga aka kira kowa da kowa. Sai aka yi umarni, ati'ullaha, ku yi wa Allah da'a. Yanzu a wannan umarni da aka yi, mutum ɗaya aka umurta ko jama'a da yawa? Jama'a gaba ɗaya aka umurta, dukkan mu aka umurta. Kuma wannan ya ayyuhal ladzina amanu umarni fa ne daga su Abubakar radiyallahu anhum har ya zuwa mutum musulmi na ƙarshe na duniya wanda zai mutu kafin busar ƙaho na tashin ƙiyama. Wannan umarnin gaba ɗaya duk wani musulmi a duk inda yake, tun lokacin da ayat ta sauka har ya zuwa ƙarshen rayuwar musulmi wanda zai rasu, wannan kiran ya haɗa da shi. Ya ayyuhal ladzina amanu ya haɗa da musulman ainihin ita can Saudi Arabia, ya haɗa da ƙasashen Larabawa, ya haɗa da ƙasashen Turawa, ya haɗa da ƙasashen Afirka gaba ɗaya. Dukkan mu an kira mu, da wanda aka haifa da wanda za a haifa nan da shekara 10,000 idan ba a tashi kiyama ba. In dai musulmi ne, wannan kiran ya kama shi. Kaga kenan nan take an haɗa al'ummar musulmi. Allah ya nuna cewa lalle al'ummar musulmi akwai muhimmanci su samu haɗin kai. Sai aka yi musu umarni, aka ce ati'ullah, ku yi Allah da'a, sannan wa rasulahu, ku yi wa manzansa da'a. Umarni biyu, sai hani, wala tanaza'u, kada ku yi jayayya. Fatafshalu, sakamakon jayayya za ku yi rauni. Wa tadhhaba rihukum, ainihin ƙarhin ku zai tafi. Wasbiru, ku yi haƙuri, inna Allaha ma'a sabirin, lalle Allah yana tare da masu haƙuri. Ku kalla yawa, wannan aya akwai umarni a cikinta guda nawa? Mu ƙirga. Ya ayyuhal ladzina amanu, wannan kira ne na girmamawa ko? Da shugaban ƙasar ainihin Benin zai buɗi baki ya ce ya ku mutanen, me suna garin nan? Ya ku mutanen Baiko. Wannan girma ne ko ba girma ba ne gare ku? To Allah ne ya ce ya ku waɗanda kuka yi imani, iyakar Kira na girmamawa kenan. To sai mu aje, mun ji Allah ya kira mu, sai mu karkaɗe kunne, mu gyara zuciyar mu saurara. Sai ga umarni guda biyu: ati'ullaha wa rasulahu, ku yi wa Allah da'a da manzansa. A yi wa Allah da'a, a yi wa manzansa da'a. Ba sai mun tsaya fassare-fassaren da'a ga Allah, da'a ga manzo ba. Kowa san da'a ga Allah ana nufin bin umarninsa da bin haninsa, hannuwa daga haninsa. Sannan da'a ga manzon Allah shine bin umarnin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da kuma hannuwa da abin da manzon Allah ya hana. To abin da Allah ya ce mu yi gaba ɗaya, jama'a mun yarda?
Na'am.
To wajibi ne mu saurari dokar za ta biyo baya in dai mun yarda da wannan kira: ati'ullaha wa rasulahu, ku yi wa Allah da'a ɗaya, babu shirka, babu ainihin tsafe-tsafe, babu ko ɗaya. Dole ku tsaya akan tauhidi kuma ku bi shi keke da keke kuma 100%. Ati'ullaha wa rasulahu, ku yi wa manzon Allah da'a, babu bid'a. Ba magana bid'a, sunna zalla, sunna sak kawai. Umarnin kenan. Sai hani: wala tanaza'u, kada ku yi jayayya. Jama'a, idan akwai haɗin kai ba magana jayayya. Wala tanaza'u fatafshalu, kada ku yi jayayya, za ku samu watsewa, za ku samu rauni. Idan muka lura yanzu, Allah subhanahu wata'ala ya ba mu umarni biyu, ya yi muna hani ƙwaya ɗaya a cikin wannan aya: wala tanaza'u fatafshalu. Munaza'a, jayayya a tsakanin al'ummar musulmi, me sakamako? Sakamako shine yin rauni. Ga ada yawa, amma taron tsintsiya babu shara, ba za a iya yin komai ba, ba za a iya taimakon marayu ba, ba za a iya taimakon dattijai ba gajiyayyu, ba za a taimakon bajaware ba, ba za a iya taimakon marasa lahiya ba, ba za a iya yin komai ba. Sakamakon me? Sakamakon saɓani da jayayya. Kuma wannan kira da an ka yi, ba bambanci tsakanin bambance-bambancen fati ko bambance-bambancen fahimta ko bambance-bambancen yare, duka ba wannan. Kalma ɗaya ce: kun yi imani da Allah, kun yi imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, to kawai ku yi masa da'a, kuma sannan kada ku kuskura ku yi jayayya. Allah ya ce idan kuka jaya za ku watse kuma za ku yi rauni. Sai Allah ya ce mi? Wata zahabari hukum, ƙarfin ku zai tafi gaba ɗaya. Sai Allah ya ce mi? Wasbiru. Umarni na uku kenan, ku yi hankuri. Shi kuma sakamakon hankuri, inna Allaha ma'as sabirina, Allah na tare da masu hankuri. Wannan aya ta isa a nuna muna mahimmancin haɗin kai tsakanin al'ummar musulmi. Na farko dai, idan muka haɗa kanmu, Allah ya yi muna alƙawalin zai ba mu ƙarhi, zai kafa mu, za mu buwaya, mu samu ainihin kwanciyar hankali na tattalin arziki da komai gaba ɗaya kawai. Sa'an nan kuma dole wannan haɗin kan ba zai yiwu ba tsakanin al'ummar musulmi sai da imani da Allah da manzon Allah da ya masa ɗa'a, sannan kuma da haƙuri. Domin akwai abin da mutum zai maka ka ji zafi, idan baka haƙura ba sai ka ce to kawai zama an watse, kowa ya ja gabansa. To sai Allah ya ba da wani irin saƙo mai mahimmanci wanda in dai kai Allah kake so, in dai kai manzon Allah kake so, to za ka so ka kasance a matsayin wanda kake tare da Allah. Wallahu ma'as sabirin. Malami kawo lokacin.
Gaisuwa na zo yi.
To barakallahu fika wa ilaika. A na tsammanin minti 40 ne yayi.
Ci gaba.
To barakallahu fiku.
Na baka minti 1.
Subhanallah. A taƙaice wannan aya abin take nuna kenan. Amma dai ina ganin ka wasa kake ko? To bari mu je aya ta gaba. Aya ta gaba shine sai mu tunda mu mun fahimci muhimmancin haɗin kai tsakanin al'ummar musulmi, sai mu dawo akan muhimmancin haɗin kai tsakanin musulmai da waɗanda ba musulmai ba. Shine inda Allah subhanahu wataala yake faɗa a cikin suratu al-Mumtahana. La yanhakumullahu an alladhina lam yuqatilukum.
Na'am.
Na'am.
Bismillah. لا ينهاكم الله عن الذين لم يقاتلوكم في الدين ولم يخرجوكم من دياركم أن تبروهم وأقسطوا إليهم إن الله يحب المقسطين. إنما ينهاكم الله عن الذين قاتلوكم في الدين وأخرجوكم من دياركم وظاهروا على إخراجكم وأن تولوهم أولئك هم الظالمون.
Allah kana wa ma lam yasha lam yakun. To Allah subhanahu ta'ala yake cewa Allah tabaraka ta'ala ba zai hana ku ba, ku al'umma musulmi, wato ainihin ku zauna lafiya, ku yi wa waɗanda ba musulmai ba, waɗanda ba su yaƙe ku ba, ba su kashe ku ba, ba su fitar da ku daga gidajenku ba, to Allah subhanahu ta'ala bai hana ku masu aikin nagarta ba, ku kai 'ya'yansu makaranta, ku gina masu gidaje, ku ba su tsaro, ku ba su bashi, ku ainihin ba su haɗin kai, a zauna lahiya a tsakaninku, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan mun samu umarni daga Allah ɓangaren mu mu haɗa kan mu tukuna, sannan sai mu rungumi junanmu waɗanda Allah ya haɗa mu zama ƙasa guda da su, sai mu masu aikin kirki, muddin dai su ma ba su cutar da mu ba. Sharaɗi shine muddin ba su cutar da mu ba, kuma haɗin kan mu shi zai sa su ba mu zaman lahiya, lalacewa mu shi zai sa su cutar da mu. Muna roƙon Allah subhanahu ta'ala ya sa saƙon ya isa ko da bai isa ba. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
Allahu akbar. Malam Sheikh Abdulrahman Abubakar Zamfari mutumin Zamfara ne, amma Abuja, Zamfara ya koma Abuja yana ta dawa. Allah ya saka malam da alkhairi, Allah kuma ya ƙara lafiya da nisan kwana. Allah ba mu ikon amfanuwa da abin da malam ya yi ƙoƙarin karantar da mu. Babban dai daman saƙon shine a yi ƙoƙari a nuna wa mutane cewa addinin Musulunci addini ne da ya kira akan at-ta'ayush silmi, rayuwa da zaman lafiya tsakanin abokanan zama, tsakanin mata da miji akwai at-ta'ayush silmi, tsakanin makoci da makoci akwai at-ta'ayush silmi, tsakanin uba da ɗa akwai at-ta'ayush silmi, tsakanin hukuma da mabiyanta akwai at-ta'ayush silmi, tsakanin liman da mamuma akwai at-ta'ayush silmi, tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba akwai at-ta'ayush silmi, tsakanin musulmi da musulmi akwai at-ta'ayush silmi. At-ta'ayush ana nufin wato rayuwa, as-silmi ana nufin zaman lafiya, a haɗa kai, a zauna lafiya, a ƙaunaci juna, a nemi arziki, a nemi abinci, a bauta wa Allah, a rayuwa kan qala Allahu qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Muna godiya wa malam, Allah ya saka mai da alkhairi. Babu lokaci ne saboda dare yayi, dole za mu yi haƙuri mu tsaye da shi saboda muna da malamai guda uku da za su zo su gabatar mana da karatu a wannan dare insha Allah ta'ala. Yau dai duk wanda yake jin bacci to ya ɗauko ruwa ya wanke idonsa, dan za mu yi ta bugawa ne daga nan sai illa masha Allah tabaraka ta'ala. A yanzu insha Allah ba tare da ɓata lokaci ba zan kira babban Alaramma kuma ɗan baiwa wanda ake cewa mai murya biyu, Malam Sheikh Gwani Ahmad Suleiman Kano, wanda malam shugaban mataimakin shugaban majalisar alarammomi ne ta Najeriya gaba ɗaya, ƙungiyar Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna. Malam shugaba ne, malam jagora ne, kuma malam sananne ne da sautinsa da baiwar da Allah ya yi masa. Muna fatan Allah ya ni'imta mu da bashi lafiya da nisan kwana, mu ci gaba da moriya da sauraron karatunsa da kuma amfanuwa da shi. Kowa ya ɗauko wayarsa ya kunna rikodin, mai bidiyo ya ɗauka, mai audio ya ɗauka, don wata garaɓasa ce, kyauta ne aka samu, ba lalle a daɗa samun ta nan gaba kusa ba. Allah rama, bismillah, Allah ya saka